Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Mu Leƙa Kudu da Arewa, wanda yake zuwa muku daga tashar RM Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya.
Najeriya. Sunana Balaraba M Goga Zaria, ni ce zan kasance a cikin wannan shiri. A koda yaushe wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, fatauci, fawa, gwangwan gwari, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje da sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa wannan gari na Delta State, a inda muka yi nasarar shigowa wannan gari na Sapele, a inda muka yi nasarar tattaunawa da mai girma ciyaman na masu hada-hadan harkar kasuwanci da kuma ta ɓangaren mutanenmu na arewacin Najeriya. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan mai girma ciyaman daga bakinsa. Ranka
Ni ne chairman na dabbobi da 'yan shanu da 'yan awaki, sunana Alhaji Hassan Abu. Ina zaune da mutanen ƙasar nan lafiya ƙalau, sai dai bayan da muke samu na hanya da sojoji da 'yan sanda, amma in ba haka muna zaune da mutane lafiya. Kuma da hanyar nan gaskiya muna samu matsala a hanya. In mun yi lodin kayanmu ko na biyar ko na shida mu tukuna kayanmu zai zo, amma in ba haka ba muna zaune da mutanen lafiya ƙalau, kasuwanmu, hada-hadenmu muna yi lafiya ƙalau.
A daidai wannan gaba, ranka daɗe, wani kira za ka yi gwamnatin jiha ko na tarayya ko kuma hukuma da wannan al'amari na sufuri akan hanya ya sha?
To, abin da ya zama ruwan dare ne, ba mu kaɗai ba ne, jama'a duk abin da ya shafa ne. Kuma hanyar nan kowa kukanta yake, sai dai gwamnati ne za ta gyara hanya. To, sai gwamnati za ta gyara hanya, ba wanda yake da ƙarfin da ce zai gyara hanyar nan sai dai gwamnati. Kayan mu in mu lodi, wani sa'in mu yi hasarar dabbobi ma. Wani lokaci sati ɗaya mu sauke a kan hanya tukuna kayan mu mai dawo.
Akwai ƙalubale da direbobi suke fuskanta, musamman masu safaran ɗauko kaya daga arewaci zuwa kudu, akan matsaloli kala-kala na hanya, na karɓan kuɗaɗe kala-kala, har ma da wasu za su cewa a ba su kuɗin garin su. Ya kuke duba ga wannan al'amari?
To wallahi wannan abun ma yana damun mu, sai dai abun da ya fi ƙarfin mu ne damu ke. To abun da baya da za mu yi, dole ne, abu ya zama mana dole ne. In baka bayar ba, duka za a yi maka, ko kuma a ce direba ya parking, sai ka ba da wannan dubu na ɗaya, dubu nan biyu, kuma daga nan za ka samu road block. Dole ne kafin mota ta zo, a loda mota ta zo, sai ka kashe kuɗin hanya ya kai 150,000. Abun da muke kashe, duk motar da za ta zo daga arewa sai ta kashe 150,000.
A matsayinku na shugabanni a wannan yankuna wanda kuke wakiltar ɓangarori daban-daban na masu hada-hadan kasuwanci, wani irin ƙoƙari kuke yi na daƙile wannan al'amari?
Kuma dai mun bar ma Allah ne, ba yadda abun da za mu yi. Mun bar ma Allah zaɓi. Allah shi ne zai gyara wannan abu da gwamnati. Amma mu kan ba mu da ƙarfin da za mu iya mu je mu yi magana a ce a gyara mana hanya.
Mai girma ciyaman, wani irin gudunmawa kuke ba wa al'umma, musamman na arewacin Najeriya mazauna wannan yanki naku, da kuma matasa masu zuwa wannan yankuna naku domin sana'o'i?
To muna zaune da mutanen mu lafiya ƙalau, babu wani abun da suna abun nan. Mutanen ƙasar nan gaskiya suna da haɗin kai, suna son baƙo ne. Don ya baƙo ya zo, sai dai mutum da shi ke ɓata kanshi. Amma mutanen ƙasar nan muna zaune da su lafiya ƙalau, sai in kai ka ɓata kanka. In baka ɓata kanka ba, to mutane muna zama lafiya da su. Babu wani abun da ni dai na kai shekara 40, babu wani na samu matsala da wani arni a nan. Da su dai, in dai harkan kasuwa ne, babu.
A daidai wannan lokaci wanda gwamnatin tarayya ta janye tallafin farashin man fetur, sai kuma ya zo da daidai da lokacin hauhawar farashin kayayyaki a kasuwanni, yaya kuke duba ga wannan al'amari a matsayinku na shugabanni?
To, rayuwa ne ta yi abun nan, wannan sai dai Allah dai zai gyara. Ba wanda zai gyara, sai dai Allah, gyaran Allah ne.
Daga ƙarshe kuma, wani kira za ka yi wa 'yan kasuwa su ma akan a rage buri, a ɗan sassauko da farashin kayayyakin masarufi?
To ɗan kasuwa, ka je ka siya kayan ka da tsada, to ya za ka yi? Ba kai ma da tsada za ka sayar ba. Tunda yanzu in ka siya kaya yanzu, kafin zo sai ka kashe kuɗin moto, ga kuɗin moto, ga abun nan, ga tsadan kaya, ba yadda za ka yi ne. Kaya yanzu kowa ya sani, yanzu tsakanin Kirsimeti zakwa nan an samu An samu ƙarin da kowane dabba an samu ƙari gare ta, kowane buhun shinkafa an samu ƙari, shanu an samu ƙari. To ya za mu yi? Ba abun da za mu sai dai mun bar ma Allah zaɓi.
To duba ga wa'annan shanayen gabaki ɗaya daga yawanci arewacin Najeriya ake samar da su. Menene ya sa hauhawar farashin shanu? Yanzu shanu har ana maganar miliyan 1, miliyan 1 da wani abu.
Rayuwa ne ta kasance haka ne, ba yadda za a yi. Rayuwa ne ta kasance, kaya ne komi, abun komi ne ya yi tsada. Ba yadda za a yi.
Daga ƙarshe, mai girma ciyaman, wani fatan alkhairi za ka yi gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin wannan jiha da kuke ciki da kuma al'umman da kuke jagorancin shi a wannan babban gari mai albarka?
To mun yi addu'a dai Allah zai kawo mana shugabanci na ƙwarai ne. Addu'an da za mu yi ba ma sai wani ɗan uwanka ba ne, Allah ya kawo na ƙwarai ne. Babu wani a ce wannan ɗan uwanka ne ya hau a ce zai yi abun nan. Muna fatan Allah ya kawo na ƙwarai ne, ko arne ko bahaushe ya haka abun da yake da sai wanda yake da imani ne. Amma mu ne muka ɓata kayan mu, mun ɓata tsadan abun nan mu ne. Yanzu wani ko ka siya kayanka da arahan ka zo ba za ka samu ka ce za ka sayar da shi da tsada. Ɗan uwanka ka sayar da shi tsada, kai ma za ka sayar da tsada ne.
Da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da shugaban masu hada-hadan harkan kasuwanci ta ɓangaren mutanenmu na arewacin Najeriya a wannan gari na Sapele a Delta State. Ranka daɗe, mun gode. Bayan mun gama tattaunawa da mai girma ciyaman na wannan gari na Sapele na ɓangaren masu hada-hadan kasuwanci a ɓangaren mutanen Hausawa, yanzu kuma ga ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya nasu, amma masu kallo da sauraro, shi ma za ku ji sunansa da matsayinsa daga bakinsa. Salamu.
Alaikum assalam. Sunana dai Dahiru Muhammad, ni nan mazaunin Sapele, Delta State. To gaskiya tsakani da Allah mu dai nan zaman mu da mutane yan ƙasa lafiya kalau muke. Kuma gaskiya mutanen mu ba su zuwa daga arewa ya ƙoƙari, mu muna ƙoƙari mu kare mutuncin su da darajar su nan a gurin mutane wanda muke tare da su nan 'yan ƙasa. Duk wata hanya dai wadda ake bi a maganin wani matsala ga namu mutum ɗan arewa wanda ya zo, to iya gwargwadon hali muna iya namu. Za mu yadda wani matsala ya samu namu wanda ya zo daga arewa, ko ba gaskiya ba. Sai dai matsala na halin tsadar rayuwa da muke ciki yanzu. Wannan kowa ya san abin da ake ciki, ko ba gaskiya ba. Shine bayani.
A iya tsawon shekaru da kuka kuna zaune a wannan gari na Sapele kuna hada-hadan kasuwanci, wani irin nasarori ko kuma ci gaba aka kawo?
Masha Allah. Da ci gaba alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Tunda muka zo nan insha Allah Sapele sai dai abin da ya ci gaba. In ka batta da shekara ɗaya, to in ka dawo ka san ta canza kuma an samu ci gaba a ɓangaren mu na Hausawa. Saboda da yanda muke zama nan Bahaushen da Asabar kowa san kowa. Yanzu iya ƙwaryar bakin na Hausa kwata in an ka ce ma ka san wani, za ka gan shi ka ce ba taɓa ganin shi ba. Saboda ci gaban da aka samu, ana zaman lafiya, ba wani matsaloli, gari ne mai zaman lafiya. Saboda haka zo zai yi sana'a sai ya koma sa gidansa lafiya. To mun samu ci gaba a wannan ɓangaren sosai. An samu ci gaba.
Wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan safara naku ta hada-hadan dabbobi da kayayyakin abinci daga arewacin Najeriya zuwa wannan yanki?
Ƙalubale dai wanda muke da shi bai wuce matsala hanya ba. Matsala hanya nan wajen Ukwama ɗin nan, tsakani ga Allah wani lokaci nan iya Ukwama ga mu ga Sapele mota sai ta kwana 2 ba ta yi to gosulan ba. Hanya lalace kuma ba a gyara ba. Sai matsala kuma na jami'an tsaro. In ka zo in baka ba da kuɗi ba za a bari ka wuce ba, sai an faka ka. Shine da iya ƙalubalen da muke da shi. Na matsalan hanya dai shine babban ƙalubalen mu. Kana ji kana gani ga ka ga inda zaka sauke kayanka sai kwana 2 baka zo gurin ba. Kuma dabbobi na mutuwa. Ana zubar da su mushe, wasu ba sa samun yanka. Nan ne babban ƙalubalen mu.
A daidai wannan gaba akwai ƙalubale da al'umma musamman suke fuskanta ga masu safarar dabbobi ko masu fawa ko mahauta akan sai da dabba da ya mutu. Ya kuke ƙoƙarin daƙile wannan al'amari?
To mu dai dabbobi, dabbar da ta mutu in an yanka muke sayarwa, wadda ba a yanka ba kuma zarwa ake yi. Duk dabbar da ke ga an sayan ma mahauci to an riga an yanka, wadda ba a yanka ba kuma zubar da ita ake, ko kuɗi ga matsala ko na miliyan nawa ne za a zubar da shi.
Menene ya jawo hauhawar farashin dabbobi a kasuwa? Shanu ne, akuya ne, raguna ne?
To ni dai a nau tunani a yanda nake gani, ƙarancin kiwo, wannan matsaloli na rashin zama lafiya da yake damun mu, ƙauyuka inda ya kamata a tsaya a yi noma ba a bar su kai noma ba. Inda ake kiwo ɗin nan ba a bar makiyaya ba. An hana zaman ba zaman lafiya.
Wuraren da ya kamata mai muhimmanci inda ake noma ba sa samun noma, duk sun yi an koro sun bar ƙauyukansu. Makiyaya kuma da suke daji su ma suna samun barazana. Wani dabbobinsa ma yake saiwa ya dawo gari ya zaman sa kama kasuwancinsa saboda dajin bai zama. Barayi ba su barka ba, wannan ba su barka ba, yan sa kai ba su barka ba, kowanne yana kawo ma farmaki. To shi yasa wasu ma suke sai dabbobin su dawo su gari su zama. Ni a gani na shine kawo hawan farashi, ba samun noma.
To daga ƙarshe kuma wani kira za ka yi musamman yara matasa akan a rungumi karatu da kasuwanci, kuma a daina ta'ammula da miyagun ƙwayoyi da shiga wanda ba na al'adarmu da addininmu?
Abin da nake kira ga yan uwa matasa, mutum ya ji tsoron Allah, ya sa imanin zuciyarsa, arzikin nan dai Allah ke ba da shi. Duk kuma wanda ya je dogara ga Allah ya nema ga Allah zai iya bashi. In Allah ya maka alƙawarin yau za ka samu miliyan 1, mai yiwuwa ne in ka yi haƙuri za ta zo maka ta hanyar halal. In ka ƙi haƙuri ne za ka zame ta hanyar haram. In ka samu miliyan 1 ta hanyar haram, to in ka yi haƙuri Allah zai baka ta hanyar halal. Shine to mutum ya ji tsoron Allah, ya sa imani a zuciyarsa. Duk abin da ka gani daga Allah ne, Allah ne ke bayarwa. Ba sai ka bi mummuna hanya ba shine za ka samu. Wallahi in kai imani duk abin da ka samu to ranar da Allah halitta ka ya alƙawari da abin da ka samu kuma shi za ka samu. Saboda haka yan uwana matasa su ci tsoron Allah, shine kawai abin da ke gani.
'Yan kasuwa kuma fa?
Oh, yan kasuwa abin da ya kamata mu ma mu ji tsoron Allah, mu gyara kasuwancin mu. Saboda mi duk abin da ka zo ka sa ka tsaya tsakani da Allah ka yi shi, to za a samu sauƙi. Abu ne ka sayo shi ka ce kai ma sai ka sai suwa ka samu riba iyayen da kake so. Ka samu kaɗan ka haƙura da shi, Allah ya sa masa albarka. Mu ji tsoron Allah, mu ma mu yi haƙuri da abin da muke samu kaɗan.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da wakilai na wannan babban gari mai albarka na Sapele, wakilanmu na ɓangaren mutanen mu Hausawa, inda ake hada-hadan dabbobi da kayayyakin abinci da daidai wani abin da ya shafe abubuwa na yau da kullum. Mun gode.